Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta yi martani akan cin kashin da aka yi wa 'yan kasuwa a bakin bodar ƙasar da Benin. Da kuma dai irin yadda mahukuntan ƙasar ta Benin suke yunƙurin yi wa 'yan Nijar ɗin ƙwacen kwantena sama da kwantena 700 ko kuma su biya kuɗi har kimanin naira miliyan 70 bayan da suka ba da miliyan 10 kafin nan dai a saki wannan kaya da ke bakin bodar iyakar ƙasar da kuma ƙasar ta Nijar. Haka kuma zalika dai za dai ku ji irin yadda 'yan kasuwan da muka tattauna da su suka bayyana irin nasu ra'ayoyin da kuma irin yadda ƙasar ta Benin ɗin ta ci zarafin su. Haka zalika dai kuma za dai ga yadda 'yan kasuwan suka fara zargi akan cewa tabbas da kuyanin ƙasar ta Faransa akan wannan munamuna, domin ana yunkurin ganin an haɗa ƙasar ta Benin da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar faɗa ne, domin akwai sojojin ƙasar ta Faransa a jibge a ƙasar ta Benin, wanda idan aka tsokano faɗa-faɗa ya ɓarke to fa tabbas za su iya samun damar shiga ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin gudanar da munanan ƙudurin su. Domin dai har yanzu dai ƙasar ta Faransa tana nan akan bakanta wurin ganin ta mai da mulkin demokaradiyya tare kuma da dawo da ci gaba da hulɗa kamar yadda ta saba a jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai har yanzu dai ECOWAS ɗin da ta yi umarnin da a buɗe bodojin ƙasar, amma kuma har yanzu dai Nijar bata amince da buɗe bodar nata da ƙasar ta Benin ba. Haka kuma zalika dai har yanzu dai bodar Najeriya shi ma dai har yanzu dai a rufe yake. Sannan kuma maganar wutar lantarki, wasu dai sun ce a mai da wutar lantarkin, wasu kuma sun ce ba mayar ba. Masu sauraro da dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Jan kayayyakin 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar da ke makare a tashar Kwatano. Wannan mataki ya fusata manyan 'yan kasuwar Nijar da kayan su ke jibge a tashar ta Kwatano tun bayan takunkumin da ECOWAS ta kakabawa Nijar. Ƙungiyoyin 'yan kasuwar dai sun yi kira ga gwamnati da ta gaggauta ɗaukar matakin kare musu dukiya. Wakilin ma'ayamai Gazali Abdu Tasawa na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan na zuwa ne bayan da dama aka share watanni ana takun saƙa da hukumomin ƙasar ta Benin da 'yan kasuwar Nijar kan batun waɗansu makwadan kuɗaɗen harajin ajiyar kaya na 'yan kasuwar Nijar ɗin a tashar ruwan Kwatano da hukumomin ƙasar ta Benin suka buƙata. Kamar dai yadda Alhaji Sani Shekarau, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Nijar masu shigo da kaya da ƙetare, ya mana ƙarin bayani.
A san lokacin da nan ƙasar nan tamu aka yi juyin mulki, to yanzu lokacin nan mun tara kaya can Kwatano da yawa. To ana son a fitar da kayan, sun ka hana fitar da kayan, suka ce akwai wani kuɗin garnaji, kuɗin ajiya da kamata ita ba da da menene, kuma sun karɓi kuɗin mu kamar miliyar 15. Yanzu mai kai haƙuri da wannan, kuma sai ga shi jiya zuwa shekaran jiya sun fitar da wata takarda, sun ce har yanzu wai da rashin hankali wai miliyar 70 suke nema ga yan kasuwar Nijar na ajiye kaya, wai kenan in ban ba da ba za su wantare duk kayan namu kwantena 13,000 ɗin nan. Yanzu sun ce kamar 700 za su sai da su wantare, su yi wantare nasu ne abin da ba naka ba. Bene da nemi wannan kuɗi ga sai da yawo, mu kuma ta ba mu kayan mu in tana son a zamana lahiya da su. Sun suka riƙe kayan don su samu waɗannan kuɗin. Ita Bene tana yi Nijar ƙwace ne? Ai ba haka ba ne. Dan wannan abu za mu haɗa mu duk wani masani gare mu cikin Nijar wanda shi kamu nashi gudunmuwa bisa magana in kai kotun duniya inda za su biya mu.
To sai dai daga nashi ɓangare Alhaji Yakuba Dan Maradi, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwar ƙasa da ƙasa ta ƙasar Nijar ta Siyan, zargin Faransa ya yi da ingiza mahukuntan ƙasar Benin ɗin a cikin wajen ɗaukar wannan mataki akan 'yan kasuwar Nijar da nufin haddasa wata fitina tsakanin ƙasashen guda biyu.
Kasan Faranshi ta ce duk yadda za a yi ba za ta bar mu mu zauna lafiya ba. To ka gani, wannan ina gani yana daga cikin irin hanyoyin da za su bi su haɗa mu haɗa da 'yan uwanmu, saboda yau in Benin ta saida mana kwantinoni 768, to sai mu gane cewa wannan girka sojojin Faransa da suka yi a ƙasarsu, to watakila saboda irin waɗannan matakan suka girka su. To mun sa hannunmu cikin ƙaya. Ina jan hankalin shugabanni sai a yi a hankali a ga wace hikima za a hidda hannu.
To amma Alhaji Ila Hatimi Mai Aya, shugaban wata babbar ƙungiyar 'yan kasuwar Nijar, kira ya yi ga mahukuntan ƙasar ta Nijar da su gaggauta ɗaukar matakin tunkara takwarorinsu na Benin domin ganin an warware wannan matsala ta hanyar lumana.
Lalle wannan kuduri da Benin ta ɗauka abu ne wanda zai kawo mana matsala ƙwarai da gaske cikin fannin kasuwancinmu. Ina kira da babban murya ga hukumominmu na jamhuriyar Nijar a ga yanda za a yi shugabanni su sa delegation wadda za ta zuwa ta tattauna da hukumomi na Benin ka a kai ga yanda za a yi a yi wantaran kayayyakin 'yan kasuwa na jamhuriyar Nijar. Wannan tashar ruwa ta Benin, in Allah ya sa muka daidaita da hukumomin Benin Bisa ga dacewa, to za ta amfanin kasuwanci ƙwarai da gaske da rage makaya farashi a nan cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar.
Yanzu dai jama'a sun kashe kunne su ji matakin da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar za su ɗauka kan wannan matsala ta hajojin 'yan kasuwar Nijar a tashar ruwan kwatanin ƙasar Benin, ƙasar da dama iyakarta da Nijar ke ci gaba da kasancewa a rufe a bisa umarnin gwamnatin Nijar. Wannan kuwa duk da matakin ɗage takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi. Gazali Abdou Tasawa, DW.
Bayan dai irin wannan kace na ce da ƙasar ta Benin ta yi wa 'yan kasuwar ta jamhuriyar Nijar, tabbas dai 'yan kasuwan ba su ji daɗi ba, kuma kazalika abin da da su ƙara kira ga mahukunta ƙasar ta jamhuriyar Nijar da a shiga lamarin. Sai dai kuma gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana akan cewa ya zama dole ba za ta taɓa zuba ido ta ga ana cin zarafin 'yan ƙasanta ba. Tabbas wannan maƙudan kuɗaɗe da aka sanya wa ƙasar da aka sanya wa 'yan kasuwar Nijar, tabbas zai yunkurin takalan faɗa ne, kuma kazalika an saba wa ƙa'idoji, sannan kuma ita ma karan kanta Benin ɗin ta saba wa ƙa'idojin ƙungiyar tata ta ECOWAS. Sai dai kuma dai fa ana zargin cewa tabbas kama akwai ƙulla-ƙulla yayin da ƙasar ta Faransa take neman ta samu damar yin amfani da Benin domin cimma burinta a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Domin dai tun a kwanakin baya aka fara zargin da Benin ta yi yunkurin buɗe bodar iyakan ƙasar tata da Nijar. Nan take da al'umma suka yi ta akan cewa tabbas akwai wata kullalliya da ake yunkurin kullawa domin ganin an shigo da makamai ta ruwa ta Kwatano wanda ke boda da ƙasar, wanda ke bodar Benin da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma har yanzu dai batun ECOWAS ɗin, ita ta ne dai ta ba da umarnin da kowace ƙasa ta buɗe bodar nata ga jamhuriyar Nijar, don bayan watanni 7 da aka shafe ba gudanar da harkokin kasuwanci ta kowane ƙasa sakamakon ƙulla bodojin da aka yi. Amma kuma gwamnati ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ba da umarni akan cewa a buɗe iyakokin ƙasa tare kuma da janye duk wani takunkumai da aka kaɓa wa jamhuriyar Nijar domin ci gaba da mu'amala. To sai dai kuma abin tambayar a nan shine da kuma abin da ya shige al'umma du, shin menene dalilin da ya sa kwatsam ECOWAS kawai ita da kanta ta yanke shawarar janye takunkumai da ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Guniya? Kada ku manta, duk mutumin da in ka tabbatar da cewa makiyinka ne, to fa har abada zai wuya ya soka, ko da kuwa ya soka sai dai soka sama sama. To shine dai abin tambayar a nan shine, har yanzu dai ita ECOWAS ta bayyana dai akan cewa ta janye takunkumai ne saboda azumi na gabatowa, amma sai dai kuma al'umma da dama suna zargin ƙungiyar ECOWAS ɗin da ƙulla kai da Faransa, domin idan ba haka ba, tunda duk abubuwan da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta buƙaci Nijar da Mali da Burkina Faso su yi sun ƙi su yi, sannan da ƙarshe ma dai suka fice daga cikin ƙungiyar. Shin ana ku tunanin wahala ce da kuma tsoron jin kunya ya sa ECOWAS ɗin ta janye takunkumai da ta kakkaɓa wa ƙasashen guda huɗu, ko kuma a kuna tunanin akwai wata maƙarƙashiya ce? Tabbas fa lamarin Allahu subhanahu wata'ala ne kaɗai ya bar kansa sani, amma fa tabbas janye takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta yi lokaci guda abin a tsaya a duba ne, kamar yadda al'ummar Nijar suke ta bayyana akan cewa ba su amince da a buɗe musu boda tsakaninsu da Benin ba, don ba tabbas suna zargin akwai wata ƙulla-ƙulla, kuma kazalika ko da an buɗe bodar ko da ba buɗe boda ba, su fa za su ci gaba da rayuwarsu. Domin idan aka yi duba, tsawon watanni 7 kenan da kulle musu boda tare kuma da hana su yin amfani da bankuna gurin ciran kuɗaɗen da su suka nemo halalin suka tara, amma kuma duk da haka bai sa al'ummar ƙasar sun shiga mawuyacin hali ba, kuma kazalika duk da haka bai jefa al'ummar ƙasar cikin tashin hankali ba. Hasali ma dai al'ummar ƙasar ta Nijar sun fi yawancin al'ummar Najeriya kwanciyar hankali da kuma samun arahan kayan abinci, domin a Najeriya kayan abinci ƙara tsada suke, duk da su babu wani takunkumi, kuma kazalika babu wani matsin lamba da wata ƙasa take takura musu. Shi yasa dai mutane da dama dai gani suke ba kamata a tsaya sosai tare da gudanar da gwagwarumin nazari kafin nan dai amince a ci gaba da hurɗa. Sai dai har yanzu dai ECOWAS ɗin dai tana da buƙatar ganin an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar tare kuma da samun nasarar kwato tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum. Kazalika idan ba ku manta ba dai a cikin satin nan ne da ya gabata sojawan Nijar ɗin suka samu nasarar kama wani gida wanda sojawan Faransa sun yi aiki a wannan gurin. Aka kama gidan da tarin muggan muggan makaman yaƙi da makaman harbo jirage a cikin wannan gidan, wanda kuma ke zargin cewa tabbas na sojojin Faransa ne waɗanda suka tara a ƙasar. Domin har yanzu dai Faransa fa tana nufin Nijar da wata mummunar manufa, musamman ma dai har yanzu Faransa tana jin baƙin cikin irin yadda aka datse mata hulɗanta a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, aka mai gurbinta da ƙasar ta China. Kuma kazalika ita karakanta ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka suna jin haushin ficewan ƙasashen guda uku daga cikin ƙungiyar tasu ta ECOWAS, yayin da dai har yanzu dai suke da buƙatar da kuma burin ganin cewa ƙasashen guda uku sun dawo cikin ƙungiyar an ci gaba da gudanar da ayyuka da aka saba na al'amuran yau da kullum, kamar da yadda ƙungiyar take ta bayyanawa akan cewa tabbas Nijar da Mali da Burkina Faso sun fice ne daga cikin ƙungiyar tasu ba tare da bin dokoki da kuma ka'idan da aka shimfiɗa Na ƙungiyar ba, wanda duk wani ƙungiya ya zama dole ya bi wannan ƙa'idojin kafin ficewa daga cikin ƙungiyar. Amma dai 'yan Nijar da dama sun fita da jijiyoyin wuya akan cewa babu ruwansu da wata doka. Haka zalika ita ma gwamnatin Nijar ta bayyana akan cewa babu ruwanta da wani dokan ECOWAS, ai ta ma ECOWAS ɗin ba dokan ƙungiyar take bi ba. Dan haka babu abin da zai sa ƙungiyar ta AES, Nijar, Mali da Burkina Faso, su ce za su yi wata dokar ƙungiyar, tunda su ma karan kansu 'yan ƙungiyar ba sa bin dokar ƙungiyar tasu.